To fa yanzu yanzu ƙasar guman ɗan bindiga Bello Turji ya bayyana a sabon bidiyo yana tsokaci game da takaddama da cece kuce da ake tsakanin malama addini Sheikh Murtala Bello Asada da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa amma badu, ‘yan uwana musulmi na faɗin Najeriya, na faɗin Afirka da ke yammaci da ke faɗin Afirka da ke yamma, babba da yaro, muna wa kowa da kowa fata alkhairi insha Allah. Sunan namu dai ba sai mun faɗa ba, duka wanda ya ganmu ya san dai kowa ne insha Allahu ta'ala, ya san dai Muhammadu Bello Turji ne ya sake fitowa a wannan kafa tasu wadda suke miƙa saƙonsu da kokensu zuwa ga gwamnatin mu ta Najeriya mai albarka. Idan Allah ya sa ta gyara kuma, bi iznillahi ta'ala, insha Allahu ta'ala, kuma za a ci gaba da zaman lafiya. Kuma idan ba a samu aka sai haka, bi iznillahi ta'ala, an san dai uwaye Muhammadu Bello Turji, ba ma sai na faɗi sauran ƙudurorin ba. Na so ne isar da wani saƙo na wasu mutane da na mai da al'ummar Najeriya, rayukan mu 'yan Najeriya, kamar yashi wanda ke biyo gulbi yana wucewa, haka suke mai da rayukanmu ana kashe mu. Su zo suna ta cewa kai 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 kasa akai kaza, kai kai kasa akai kaza. Na ji tsakanin wani zaune gari banza wanda bai san aiki ne ba, Murtala Asada ya maka wannan mai Matawalle ya zo ya maka wannan Murtala Asada kotu. Na ji wani zaune gari banza, wai shi ana kiran shi Musa Kamara, ya zo yana faɗi yana da wata shaida ta wata shaida. To lai Musa Kamarawa, ashe kai ka tabbatar ɗan ta'adda ne kai kenan. Ashe mun yarda da gwamnatin jihar Zamfara ta sa ka a yi sulhu tare da muwa, amma ni gaskiya magunguna cikin kashi uku da ka faɗa, wallahi ƙarya kake yi mani. Na farko ka ce mun zo gidan gwamnatin jihar Zamfara an ba mu kuɗi naira miliyan 30. To ni wallahi wallahi tun da nake a duniya Matawalle bai taɓa ban naira miliyan 5 ba. Kuma ba kare Matawalle ba ne nake yi, a duniya ba wani wanda na rashin ƙamna wanda ya Matawalle, saboda lokacin gwamnatin Matawalle, ko kowa bai sani ba, kai shaida ne, kai shaida ne, rana ɗaya sai da muka rufe mutum 70, mace da namiji, ƙanƙan ƙanan 'yan yara duk ga suna an jewa masu bama bamai an kashe su. A zamanin gwamnatin Matawalle aka yi muna wannan a gidanmu, ka sani. Kuma a zamanin gwamnatin Matawalle aka kai ma babana, aka kai firzin yarin bai ci bai sha ba, kuma kai shaida ne, ka sani. To wace ƙamna zama Matawalle? Amma abin da ka faɗa, ni ba a amfani da sunana domin a wa wani sheri ko kuma a wa wani wata hudda. Matawalle mun tabbata an yi sulhu, kuma ni inga kake duk magana ina iya kare kaina wurin da ni da Allah ka ji ƙarrai mai girma ka talla Halilu wanda ya baya a wannan duniya tamu ta yanzu. To yanzu nake tabbatar ma da cewa nan ka tabbata munafikin Allah. To shawalle kenan da ya ba mu miliyan 30 ɗin, kai ka riƙe su. Mun shaida ne, ka gani da ni da Mo CD mun je mun ga Matawalle ido, amma wallahi ni Matawalle bai ban miliyan 3 ba. Ina iya rantsewa da Qur'ani, wallahi tallahi bai ba mu ba. Amma ka zo ka ce miliyan 30, wallahi ƙarya kake a nan, ƙarya kake wannan gaban. To kuma dussa da kake magana, sulhu aka yi, aka ce an yarjejeniya ba mai sake taɓa ne, aka ba kwamitin ku na makiyaya ku sai muna dussa, kuma duk buhu abin da an ka baka nawa? Ni baka naira 650,000 kenan, kyauta aka baka ka dussa. Kai Alhaji Musa, ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya abin da ka sani. Wannan ba mai ɗorewa ba ce wannan duniya, ko ban ma ita aka kashe Matawalle, ba wani abun da za ka zo ka dawwama ba ne. Ka fahimta ko? Abun da muke son ba mu fahimta, in 'yan ta'adda aka yi biɗa, kai Alhaji Musa, ai ubanka ake kamowa, tsohon gwamnan jihar Sokoto. Mu muna da cece kucen cewa da shi da Yarima, su duk bala'in da an ka haddasa a jihar Zamfara da Sokoto, a kama su su ba da labarin waye ya sare ruggagen mutane Fulani, waye ya ƙirƙiri 'yan banga, waye ya ƙirƙiri waɗanda ke kashe Fulani. Alhaji Musa Kamara, ni wa ka sani na san ka. Bari in tambaye ka, a gidanku da kake zaune, a gidanku da kake zaune, Isa Local Government, a kilomita 1 da gidanku, baka san yammacin ɗan Gwandi akwai mashekarar Hillani wanda ake kira Malasaba? Ubanka ya sai fa aka sare. Baka san Binga Bale ba, ubanka ya sai sai aka sare. Baka san rai mace ba, ubanka ya sai sai aka sare. Baka san tusar biri ba, duk gabati Isa ne nake wannan magana. Alhaji Musa, kuma haka ce akwai wani wanda ya kawo rikici jihar Zamfara wanda ya wuce uwayenku? Subhanallahi wa iyazu billahi. To lokacin da babu Matawalle a mulki, lokacin da wannan shehi, wa ke ɗaukar nauyinmu? Mu fa mun zo daga Rabbil Alamin ne, ka fahimta ko? Kuma kai ka sani ba wani mutum mai ɗaukar nauyinmu. In sheri za ku yi, to mu ba a siyasa da mu, kuma ba mu tare da 'yan siyasa. Mu mun zo daga inda Allahi ne, ka fahimta ko? Ba a haɗa kai da ni a wa wani shar. Matawalle ya cuce ni kuma na bashi da Rabbil Alamina.
Shi kuwa ɓangaren malamin addini Dr. Ahmad Gumi na ci gaba da kira ne zuwa ga al'ummar Najeriya game da mahimmancin zaman lafiya da ma dakatar da zubar da jini a tsakanin al'umma.
Shi yasa takobi tsakanin masu la ilaha illallah fasadi ne, barna ne. Mai gaskiya shine wanda zai ce ku zo a yi sulhu. Duk lokacin da musulmi biyu, kamar yanzu abin da ke faruwa a Sudan, mai gaskiya shine zai ce ya ikhwa, ku bari yaƙi, ba wanda zai zo ya ce a wancan 'yan ta'adda ba ne. Yaƙin da ke Syria, yaƙin da ke ina yake da suna, duk wuraren da ake yaƙi musulmi, barin shi su ne masu gaskiya. Yaƙin da ake da makiyaya da mutanen gari 'yan sa kai, wanda ya ce a bari a zo a zauna ya sulhu shi ke kan gaskiya. Ku sani. Don wasu ce, ina ne ka gani aka ce wai ana sulhu da 'yan ta'adda? To ɗan ta'addan a ta'arifin wa? Kai kana ganin shi ɗan ta'adda, shi yana ganin ka ɗan ta'adda. Yanda kake ganin shi nan haka yake ne ganin ka. Yana sallah masallaci an kashe su, sun je masallaci su ma na sallah sun kashe. Sai mutum wani mai hankali zai ce ku bar faɗa. Sai wani ya ce waye ce ana sulhu da 'yan ta'adda? Waye? Ina ne aka ce ba sulhu in musulmi biyu suna faɗa? Ko za ka iya cire musu kalmar la ilaha illallah da ke bakin su? Ko ba musulmai ba ne? Shi yasa mu dawo da hankalinmu, wannan malaman da suke hayaniya don Allah su bari. In kuma mutum yana ji yaƙi yake so, gashi nan an yi Askarawan Zamfarawa ko ba yi ba? Ka je ka yanki fom ka shiga. Ka daina surutu, ka shiga, yanki fom ka shiga kawai, ka shiga daji. Amma ka zo kana hayaniya cikin al'umma, ana ƙoƙarin lallashin al'umma su bari faɗa. Wannan fa ba kawai musulmai ba, haka kamar kafiran nan da suke yaƙi su ma ya kamata a shiga a me lallaba su, suna faɗan ƙasa ne. Gwamnati ta zo ta ce to ku Birom ko ku Bachama, ga iyaka daga nan an muku layi zuwa can, ko Tibi ga ku kuma ga muku layi. Hukuma ta shiga ta raba. A Ingila, Ireland da Ingila suna ta yaƙi. Bama bamai 'yan Ireland suke sawa a cikin London. Sai aka yi katanga aka raba. Catholic ne da Protestants ke yaƙi. Catholic da Protestants suke yaƙi, aka sa katanga aka raba su. Yanzu an yi sulhu, sun samu mai zaman lafiya. Wai mu a ce a ba za mu yi sulhu ba. Abinda wallahi inda za a yi sulhun nan, ƙasa za ka je ta tsit, kowa ya koma aikin shi, hukuma ta kawo a yi ma wa'annan hanyar su, a yi ma wannan hanyar su, kuma dukan suna da amfani. Allah shirya da mu.